Yau Laraba 20 ga watan Satumba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci a ba da goyon baya ga Ukraine a Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da yake daɗa jawo hankali kan irin ƙalubale da duniya ke fuskanta. Hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa jiya Talata cewa an dakatar da ba da agajin jin kai a Somalia na wani ɗan lokaci. Ƙasar Azerbaijan ta kai farmaki kan Armenia a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai, tare da buɗe wuta a wuraren da suka hada da yankuna da fararen hula ke zaune.
To, kanin labaran duniyar kenan. A nan Amurka, sama da shugabanni 30 ne suka yi jawabi yayin da aka buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ciki har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Regarding Niger, we are negotiating
Kan batun Nijar, muna tattaunawa da shugabannin sojin ƙasar a matsayina na shugaban ECOWAS ta yadda za a kafa gwamnatin demokuraɗiyya da za ta magance matsalolin siyasa da tattalin arziki.
To, a Najeriya, dillalan man fetur a ƙasar sun kyankyasa cewa akwai yiwuwar a ƙara farashin man fetur yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa.
Yanzu za ka ga man da kake sha a sati maybe na 10,000 za ka sha ko kuma 10,000, yanzu sai ka sha man 50,000, ga kuma abinci da sauran tsadar rayuwa, komi ya tashi.
Muna kuma tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyi na zai gabatar. A wannan makon shirin zai duba cece kucen da ya biyo bayan dawowar jagoran 'yan adawa a Nijar Hama Amadu. To amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. A wani al'amari mai nuna alamar Amurka na sauraron ƙasashen kudancin duniya, shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabi kan ɗimbin matsaloli da ke damun su, duk da cewa ya buƙaci a ba da goyon baya ga Ukraine a jawabinsa a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata. Biden ya ce Rasha na ganin duniya za ta gaji har ta bar ita Rasha ta musgunawa Ukraine ba tare da wani sakamako ba. Amma bari in tambaye ku, idan muka yi watsi da ainihin ka'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya don farantawa azzalumai rai, shin akwai wata ƙasa mambar majalisar da za ta iya samun ƙwarin gwiwar cewa tana da tabbacin kariya idan muka bari aka yi gunduwa-gunduwa da Ukraine? Shin akwai ƙasar da ɗoyicinta zai samu kariya kuwa? Biden ya yi amfani da yawancin jawabinsa na wajen bayyana ci gaba da aka samu a fannin rage talauci a duniya da fannin ilimi da kuma kiwon lafiya, yayin da ya amsa cewa akwai buƙatar ƙara ci gaba da kuma sauye-sauye. Ya jaddada mahimmancin cibiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da yin kira da a faɗaɗa tsarin jagoranci da kuma tasirinsa don tunkara ƙalubale masu sarƙaƙiya a ƙarni na 21. Hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa jiya Talata cewa an dakatar da bayar da agajin jin kai a Somaliya na wani ɗan lokaci bayan wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya gano cewa ana yawan sata da kuma amfani da tallafin da ake bayarwa da zummar daƙile yunwa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu manyan jami'an EU a ranar Litinin na cewa Hukumar Tarayyar Turai ta dakatar da ba da tallafi ga Hukumar Samar da Abinci ta Duniya WFP na wani ɗan lokaci a Somaliya saboda abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano. A jiya Talata, mai magana da yawun Hukumar Tarayyar Turai Blazis Ujvari ya tabbatar da dakatarwar na wucin gadi. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kasar Azerbaijan ta kai farmaki kan Armenia a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai, tare da buɗe wuta a wurare da suka hada da yankunan da fararen hula ke zaune. Jami'an yankin sun ba da rahoton cewa matakin sojan ya yi sanadin mutuwar fararen hula da dama ko kuma jikkata su a yankin, wanda galibi 'yan kabila Armenia ne, amma Azerbaijan ke kewaye da ilahirinsu. Azerbaijan ta kira wannan mataki aikin yaƙi da ta'addanci. Ma'aikatar tsaronta ta ce an ɗauki matakin ne a jiya Talata a matsayin martani kan ta yadda nakiya da aka yi har ta kashe sojoji huɗu da fararen hula biyu a yankin.
To, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma bari mu leƙa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Inda shugabanni da dama suka gabatar da jawabinsu a rana ta farko a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a karo na 78, cikinsu har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan shine karo na farko da yake halartar taron. Abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri da ya halarci zaman na farko ya aiko mana da ƙarin bayani daga New York.
Sama da shugabannin ƙasashe 30 ne suka yi jawabi jiya da ke zama ranar farko da aka buɗe muhawara a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin 78 a birnin New York. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya jawabinsa da misalin ƙarfe 12 na dare agogon Najeriya, ya ce guguwar juyin mulki da ta taso a nahiyar Afirka ba komai ba ne illa yunkuri ne na gyaran matsaloli da aka daɗe ana fama da su.
We must affirm democratic governance as the best guarantor of sovereign will and well-being of the people. Military coups
Ya ce ya kamata mu tabbatar da demokradiyya a matsayin hanya mafi inganci ga 'yancin al'umma da muradunsu. Juyin mulki soji ba daidai ba ne, kamar yadda ake samun rashin adalci a shugabancin farar hula. Wannan guguwa ta juyin mulki da ke kadawa a nahiyar Afirka ba tana nufin an buɗe hanyar juyin mulki ba ne, illa gyaran matsaloli na shekara da shekaru. Ku bar mu zurfafa tunani.
Deeper. Regarding Niger, we are negotiating with the military leaders.
Amma akan batun Nijar, muna tattaunawa da shugabannin sojin ƙasar a matsayina na shugaban ECOWAS ta yadda za a kafa gwamnatin demokuraɗiyya da za ta magance matsalolin siyasa da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, da ma batun tashi hankalin 'yan ta'adda da ke ƙara dagula al'amura a yankinmu.
Instability in our region.
Shugaba Tinubu ya yi kira ga ƙasashen duniya da su yi aiki tare da ƙasashen Afirka a matsayin abokan hulɗa wurin bunƙasa tattalin arziki, amma ba wanda ake kallon su a matsayin masu neman tallafi ba. Wani batu da shugaban ya taɓo shine batun sauyin yanayi da shugabanni da dama suka yi magana a kai. Tinubu ya nuna illoli da sauyin yanayi ya yi wa Najeriya, tare da buga misali da ƙasar Libya inda ambaliya ta kashe dubban mutane.
African nation will fight climate change, but must do so on fair and
Ya ce ƙasashen Afirka za su yaƙi sauyin yanayi, amma dole za su yi hakan ne bisa adalci kafin cimma nasarar wannan aiki. Wannan gangamin na buƙatar sa himma a fannin tattalin arziki. Yayin buɗe taron, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ma ya bayyana takaici akan rashin ɗaukar ƙwararan matakai kan batun sauyin yanayi da hakan yake sanadiyar manyan ibtila'i da ke haddasa asarar rayuka, kamar ambaliya da aka gani a ƙasar Libya.
Even now, as we speak, bodies are washing ashore from the same Mediterranean Sea.
Ya ce ko yanzu da muke magana, ana samun gawarwaki daga tekun Mediterranean inda hamshakan attajirai ke shaƙatawa da ƙananan jiragen ruwansu. Ya ce ambaliyar garin Darna na ƙasar Libya ba komai ba ne illa ambaliya ce ta rashin daidaito da rashin adalci da rashin mai da hankali wurin magance matsaloli da ke tsakaninmu.
To confront the challenges in our midst.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya faɗa yayin da yake jawabi cewa dole ne ƙasashe masu arzikin masana'antu su ba da gagaruman gudunmuwa wurin daƙile batun sauyin yanayi.
Africa is warming faster than the rest of the world. We are told that the 20 climate hotspots in the world.
Ya ce Afirka na ɗumama cikin gaggawa saboda ita ce ke da 17 cikin yanayi 20 mafi tsananin zafi a duniya. Afirka dai ba ta da hannu wurin gurɓata yanayi, amma ita ce tafi shan wahalar sauyin yanayin.
And yet it bears the greatest burden.
Bayan wannan batun, Ramaphosa ya kuma taɓo batun faɗaɗa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya domin wasu ƙasashen Afirka su samu wakilci da dindindin a kwamitin. Ya ce yin hakan shine daidai, shine kuma zai sa kowa ya ga ana tafiya da shi. Baba Yakubu Makeri, sashen Hausa na Muryar Amurka daga birnin New York.
Ta yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya faɗa jiya Talata cewa ya kamata Amurka ta nuna niyya mai kyau tare da azama wajen farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya da aka cimma a birnin Tehran a shekarar 2015, yayin da tattaunawar da ba ta kai tsaye ba da aka shafa watanni ana yi tsakanin daɗaɗɗun abokan gaba ta kasa kaiwa ko ina.
Ta wajen ficewa daga JCPOA, Amurka ta keta yarjejeniyar da kuma ka'idar kyakkyawar manufa. Ya kamata Amurka ta nuna manufa mai kyau da azama, a cewar Raisi a wani jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da yake magana kan yarjejeniyar. A shekarar 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya yi watsi da waccan yarjejeniyar, yana mai cewa ta yi matuƙar sauƙi ga Tehran, sannan ya maido da takunkuma masu tsauri da Amurka ta kakaba wa Iran, lamarin da ya sa sannu a hankali Iran ta keta yarjejeniyar takaita mata shirin nukiliya. Daga ƙarshe, ma'aikatan kamfanonin ƙera motoci da ke yajin aiki a Amurka na barazanar faɗaɗa yajin aikinsu zuwa wasu masana'antu, muddin ba a samu gagarumin ci gaba wajen warware matsalar nan da ranar Juma'a mai zuwa ba. Tun a ranar 14 ga watan Satumba ne dai ƙungiyar ma'aikatan masu kera motoci ta UAW ta shiga yajin aiki a wani kamfanin harhaɗa motoci na Ford da ke Michigan da kamfanin General Motors da ke Missouri da kuma kamfanin Stellantis a Ohio. Wannan shine karon farko da duk manyan kamfanonin kera motoci uku suka fuskanci yajin aiki lokaci guda. Babban abin da ya fi damun masu yajin aikin shine yadda kamfanoni ke nuna rashin son raba riba da aka samu da kuma tsarin albashi da aka tilasta amfani da shi, wanda ke biyan sabbin ma'aikata albashin da ya matuƙar gaza wanda ake biyan daɗaɗɗun takwarorin aikinsu da suke aiki iri ɗaya da su. Ma'aikatan suna neman a rage tazara albashin da ke tsakaninsu a kuma ƙara musu albashi. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, dillalan man fetur sun ce farashin man fetur ɗin zai karu a ƙasar bayan da farashin man diesel da na dala Amurka ke ci gaba da tashi. Sai dai tuni jama'a a ƙasar suka fara yin kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki duba da halin kakanikayi da mutane ke ciki a yanzu. Daga Abuja ga rahoton da Rukayya Basha ta aiko mana.
Dillalan sun bayyana hakan ne a sanarwar da suka fitar ta bakin mai hulɗa da jama'a a ƙungiyar Chinedu Ukadike, inda aka ji yana cewa farashin man fetur zai ƙara tashi daga matsayin da yake a yanzu bisa irin hauhawa da dalar Amurka ke yi. Ya kara da cewa da zaren farashin dalar Amurka ya hau, kai tsaye hakan yake shafar farashin man fetur ɗin da suke shigowa da shi da kuma dangoginsa. Baya ga nan, Chinedu Ukadike ya ce farashin gangan ɗanyen mai shi ma ya tashi a kasuwa, wanda hakan kuma dole zai shafi farashin na man fetur. Chinedu ya ce yanzu haka ana siyan litar man fetur akan farashin naira 617 ko kuma naira 596, ya danganta da nisan inda mutum yake siya. Wannan farashi ba zai ci gaba da zama a haka ba saboda farashin dalar Amurka da kuma gangan man fetur duk sun tashi. A hirarsa da Muryan Amurka, babban mai kula a ƙungiyar ta Ipman, Yakubu Ali Bulkadimka, ya ce haka zalika farashin naman fetur zai tashi saboda farashin man diesel ya karu, kuma da shi suke jigilar man fetur zuwa sassan Najeriya. Baya ga haka, ya ce har yanzu gwamnati bata biya su kuɗin jigilar da suke binta ba.
Akwai maganan karin farashi saboda diesel ta karu. Diesel saboda yanayin kasuwa yanzu ta karu, ta kusa ta doshi kusan ₦1,000. A hakan ma yanzu fetur kawai da muna sayarwa, ba ma so mu yi magana ne, ba wani abu ake samu ba. Kuma na biyu, abin da zai hana mu mu bar aikin, har yanzu kuɗaɗen mu na dogo ba biya mu ba. Biliyan nawa muna da shi, gwamnati ya ki biya. To kaga wannan abubuwan ya zo ya haɗu biyu, ga diesel ya yi tsada, ga kuɗin dagon mu ba biya ba.
Su ma sauran masu gidajen man sun koka bisa wannan sabon farashin man fetur da ke tunkarar su, kamar yadda Rabe Musa, ɗaya daga cikin masu gidajen man fetur, ya shaidawa Muryan Amurka.
Sales ɗin da muke da a rana ɗaya mukan sayar da mai lita 47,000, 48,000 a kowane rana. Amma wallahi a yanzu ba mu sai da 26, 23 saboda tsada kawai. Kwastoma yanzu sam sam ba sa zuwa. Kuma wani in ya zo, mutane suke zuwa su cika matanki, wanda idan kwastoma zo ce, "Ah, my friend, cika mun tanki." Yanzu in ya zo 3,000, 5,000, 6,000, sai ce ba mai. Wani kan zo so biyu, so uku a rana, amma yanzu wani so ɗaya shikenan. Mafi akasari in mun fita da mu je gida, muka haɗu da kwastomin mu, "A oga, me saba maganin ka a gidan mai?" Sai ya ce wai ajiye motarsa a gida. Me ya faru? Sakamakon ƙarin farashin man fetur da ya yi.
Don haka yanzu babu halin da za su shiga mota su to gurin aiki, sai dai su ba loan a keke na da sau su gurin aiki. Yawanci sun ajiye motocinsu. Hakan ya kawo mana koma baya a kasuwar mu. Kasuwar mu yanzu ya lalace kwata-kwata, ba mu kasuwa.
Shin koyaya 'yan Najeriya suka ji da wannan sabon matsayi na dillalan man fetur?
Sunana Muhammad Abubakar daga nan birnin tarayya Abuja. A gaskiya wannan hali da ake ciki na tsadan mai hali ne wanda ya sa mutane da yawa cikin halin kakanike. Yanzu za ka ga man da kake sha a sati maybe na 10,000 za ka sha ko kuma 10. Yanzu sai ka sha man 50,000, ga kuma abinci da sauran tsadar rayuwa, komi ya tashi. So gaskiya yana kira a gwamnatin tarayya da ta duba ta ga yadda za ta shigo wannan lamarin.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar da ke kula da sha'anin man fetur na ƙasa, wato NMDPRA, ba su amsa kiran da na yi ko kuma saƙon karta kwana da na aika musu ba. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirin Baki Mai Yanka Wuya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Idan za a iya tunawa, tsohon Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar kuma madugun 'yan adawa yana kulle a kurkukun Filinge sakamakon zarge-zargen tada tarzoma da kuma safarar jarirai. Sa'ad da ya nemi izinin wata kotu domin tafiya duba lafiyarsa a ƙasar Faransa a watan Afrilun shekara ta 2021. To sai dai tsohon Firayim Ministan ya ƙi dawowa bayan shuɗewar wa'adin makonni 2 da kotun ta bashi, inda ya ci gaba da zaman gudun hijira a ƙasar ta Faransa da ma wasu ƙasashe. Sai kwatsam a makon jiya ya koma ƙasar ta Nijar bayan juyin mulkin soji da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum da ke takaddama da shi. Magoya bayan sa irin su Muhammadu Maiduka sun yi ƙoƙarin bayyana dalilin dawowar ta Hama Amadu a wannan lokaci.
Hamma a matsayi ne da ɗan ƙasa ya ce ba zai iya zamna ya tsaya ƙasar waje ba akan cikin ƙasa ta ga halin da take ciki, don haka ya zo shi ba da tashi gudunmuwa cikin wanga hali da ƙasar Nijar ta. Experience inda agare da kuma da ilimi da Allah ya bashi.
To sai dai bayan dawowar tashi, rahotanni sun nuna cewa Hama Amadu ya miƙa kansa a gaban kotu tare da buƙatar a bashi beli irin na sakin talala. Kuma kotun ta amince duk kuwa da arcewar da ya yi a yayin da yake tsare a kurkuku. Wannan lamari ya saka ayar tambaya a zukatan manazarta lamurran siyasa, inda ma wasu ke zargin tayu ya dawo ne bisa gayyatar gwamnatin juyin mulkin ta soji da nufin ɗora shi kan mulki a fafutukar mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Suleimaje Rojeto ɗan jarida ne kuma marubuci da ya yi nazari kan makomar siyasar tsohon Firaministan Hama Amadu.
Da walakin kuda a walki. Haka ta'a Hamma bai tasowa daga ƙasar Turai ya shigo ƙasar nan kuma a ce shi ne ɗan siyasa na harko a cikin waɗanda duk an ka kama ɗin nan ta hanyar wannan zanga-zanga da wasu abubuwa da suke da alaƙa da siyasa, a ce shi ne na farko da aka fara saki kuma aka ba shi sakin talala. Wannan mu a namu na fanni muna nazarin cewa kamar sojojin akwai wata manufa gare su akan Hamma. Wataƙila suna ganin zai iya dawa musu su tahi da jagorancin ƙasar nan yadda ya kamata, ko kuma suna shirya shi a matsayin ɗan takara a gaba wanda suke kyautata zaton zai ɗaukar ƙasar nan kuma ya farfaɗo da martabar ƙasar nan. To ba nan gizo ke saƙa ba, ɗan ƙasar Nijar ba ka cilasa mishi ɗan takara a yau, saboda kaga kowa ya san cewa Hamma kotu ta hukunta shi, ta yanke mishi hukunci akan wannan matsala da ta shafi safarar yara, ko in ce sayo yara daga ƙetare a matsayin yanshi, kuma ta dalilin haka an ka hana mishi yin takara. To yanzu na ga har waɗansu na tunanin cewa za a yahe mishi kwata-kwata ko a yahe musu kwata-kwata duk waɗanda a cikin wannan abun.
To ka san an yahe wannan abun, duk wanda ya ci garaɓarsu a cikin waɗanda aka kama, wannan ta dalilin Hamma ce. Wannan kuma yana nuna ce muna tamkar sojojin za su ba Hamman mulki, ma'ana ba zaɓen ƙwarai za a yi ba. Shi kuma wannan babban matsala ce. Ina son in sha Cani tun yanzu ya ja kanshi bisa kan abun da ya iske kotu ta yanke. In har sun ka zo suka yahe, suka ce an yahe musu kwata-kwata, an ka maido Hamma clean face din shi, sabon aihuwar shi, baya da laifi a kotu ko kaɗan, to lalle da lalle ba ina kira ga 'yan ƙasa ba ne, abun nan zai kawo matsala babba.